Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya ta Amna kashi na 9. Baba ne ya taɓa baki ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya yanke mana zaman Yahudanci." Dadi ko dariya yayi kawai, sannan ya ce, "Akwai wani gidana babba ne da na gina kuma a nan Kaduna, ba nisa da nan unguwar taku. Na mallaka maka shi halak malak, sannan kuma zan baka miliyan 3 ka ja jari." Baba hanci ya riƙe kamar mace, ya rangaɗa guda a yiririri. Dariya aka dinga yi ranar da ya kam sai da suka gama shirya komai, har dangi ma an kira a waya cewar nan da sati ɗaya za a ɗaura auren Amna, za a ɗaura auren Amna. Kowa ya yi mamaki matuƙa. Ikon Allah, wato aure idan ya zo wani wani shi ke yin kanshi. A shekarar ma bai san ma zai yi auren ba, amma dai ko a jikinta saboda sun gama shirya sirrinsu da Momi, babu kuma wanda ya sani. Gidan da aka bawa baba suka kuma tafi, har furniture kuma an zuba a gidan. Flat madaidaici ne mai ɗauke kuma da part biyu, ko ina ya sha tiles, ya kuma ga kuma flowers da komai da komai. Gidan akalla zai ci mota huɗu a cikinsa, iya wurin parking ma kenan. Amna da mama sai murna. Ranar Abba ya ba da kuma kuɗin auren Ahmad 200,000. Suka tafi cike kau da murna. Zuhura suka sanarwa komai. Murna kamar mai kam ita kanta Zuhura dama ta daɗe da sanin ba su da wani alaƙa da Amna ɗin, ko a kamannu ma Amna da Larabawa take kama. Ita kuwa Zuhura ana ganin ta ma an ga 'yar mama da kuma baba ɗin. ‘Yan uwa kuma da abokan arziki suka dinga zuwa ganin sabon gidan. Sabon gidan su baba. Amna a waya kuma ta kira ƙawarta Siyama ta faɗa mata komai. Ai Siyama murna kamar ma ta yi hauka. Ga kuma mamaki, Amna kam ba 'yar su baba bace ba wai. Ashe shiru aka yi, amma kuma duk da haka Amna ta sha jin zancen a ƙauye. Idan ta tambayi mama ko baba sai su ce wai ƙarya mutane suke yi. Amna za ta ma riga Siyama aure ma ashe ma. Washe gari kuma tare da Siyama ɗin aka maida kayan su Amna ɗin na buƙata sabon gidansu. Faisal saurayinta shine kuma ya dinga jigila da motarsa har suka tare. Baba kuwa ya samu ya fara harkar sana'ar tasa, ya siyar da kayan masarufi, jari kuma ya samu. Tunda an san auren kuma za a yi, ba wai wani shiri aka yi ba. Ba wani shiri aka yi ba, saura kwana 2 ɗaurin aure. Momi, Dadi, Mufida, matar Sadiq da kuma ‘yarta, sai kuma Humaira auta da Sadiq ɗin. Suka taho Kaduna gabaki ɗaya, a gidan Ahmad suka sauka. Yana ta fushi shi fa wai an takura masa da wani zuwan masa gida, bai san kuma aurensa ma za a yi ba. Ranar cikin dare ne Momi ta haura sama bedroom ɗin nasa, yana kuma kwance yana latsa wayarsa mai tsada, ga barasarsa kuma a gefe yana korawa. Momi ta kalle shi tare da kuma zama saman bed ɗin. Yana ganin ta cike kuma da shagwaba ya dawo da kansa saman cinyarta. Yana kallon fuskarta, idanunsa sai wani lumshewa suke yi sun ji kayan maye. Wata ƙwaya ce ya ɗauko a ƙasan filo ya watsa a cikin kwalbar giyar ya kuma jijjiga. Nan take ƙwayar ta narke a ciki. Ya ce, "Momi, ɗan sha ki ji, za ki samu natsuwa. Yanda na ganki ɗin nan na san akwai damuwa tare da ke." Murmushi Momi ta ce, "Please, ban san hauka. Ban san hauka Ahmad. Ni za ka kalla ka ba wa kayan maye?" Dariya ya ce, "To menene a ciki? Dan kin ɗan cake ke ma kaɗan." Tsaki ta ja ta ce, "Magana nake so mu yi, Ahmad." Ya ce, "Ina jin ki, beautiful mom." Harara ta watsa masa ta ce, "Gobe ka shirya, za mu je gidan wasu ‘yan uwanmu a gaisa da su. Na zo maka kuma da manyan kaya, su za ka sa mu je, ka ji ko?" Baki ya turo ce, "Kin san dai ni bana gaisar da mutane ko? Idan so kike kuma ki ji kunya to kuma to ki je da ni ɗin. Don wallahi babu wanda ya isa na ce wai ina kwana ko ina wuni, bani da wannan lokacin." Mom ta ce, "Ai na ji, mu je dai haka ɗin." Ya ce, "Sannan kuma zan je da giyata ne fa. Kin san bana free, kar ki kuma ce ban faɗa miki ba." Momi dai ta jinjina kanta ta ce, "Amadu, me yasa ya baka da tarbiyya wai da biyayya ne wai? Ina mahaifiyarka duk abin da kaga dama faɗa min kawai kake yi." Baki ya taɓe ya ce, "Kin san dai bana ƙarya, bana ƙarya ko? Gwara na faɗa miki gaskiya." Kansa ta zame da ke kwance a cinyar tata. Da sauri ya riƙe mom ɗin ya ce, "Please mom, zauna ki sosa min kaina na yi bacci mana. Sai kai aure idan kuma okay, sai kai aure idan kuma aka ke so ai." Dariya 'yan giya ya shiga yi.
Ba ji kuma ba gani ya ce, "Aure tab, ai kuwa sai dai a ɗauki gawan matar." Momi ta tsorata ta ce, "Idan muka kuma ɗaura maka fa auren da ita, sai kuma me?" Ya ce, "Kisa ne kawai hukuncinta, kashe ta zan yi, ni na matsani mata bare kuma wani aure. Dan Allah je ki, good night," ya furta. Tsaki ta ja ta ce, "Wannan kuma drug ɗin da kake sha su ne suke kuma kashe maka sha'awar ka ko sha'awar mata fa. Zaka yi wa kanka Allah illa." Murmushi ya ce, "Ai gara haka akan na yi dai zina." Tsaki ta ja sannan kuma ta yi ficewar tata. Washe gari da yamma Momi ta kulle Ahmad a bedroom ta hana shi fita. Yana ta dukan ƙofa a buɗe shi, amma mom ɗin ta ƙi. Ya ce, "Aski zan yi fa yanzu, I promise you, wallahi zan bi ki muje can ɗin." Sai lokacin Momi ɗin ta buɗe shi, ya sha ya bugu yana kuma tangaɗinsa ya fito ya fice. Mashin ya haye sai wurin aski. Ai wani gashin attach ne ya kuma siya red and green. Ya ce wai a yi masa kalaba da shi, a yi mai kalaba kitso mai kyau. Gefe kuma da gefe an washe gashin kaɗan, daga kuma sama kuma gashin ga yanan dai, ga yanan da ɗan yawa. Ai kuwa aka kuma masa kalaba mai ɗan tsayi suka kuma zubo a kafaɗa kaɗan. Gemun sama haka aka yi masa ‘yar ƙaramar kalaba. Daga tsakiya kuma da red attachment. Kyawun da kuma yayi ba a magana, ka rantse daga Ingilan ya dawo. Kowa ya kalle sa sai ya rantse wani mugun arnan bature ne, ba wai musulmi ba. Amma faɗin irin kayan da kuma ya yi, irin kyawun da ya kuma bata baki ne, sai dai kuma ba tarbiyya idan dai an gani. Duk inda ya gifta da mashin kuma sai kallonsa ake yi. Mom suna a falo suka ga ya dawo. Su kansu sun ga kyan da ya yi, amma kuma ba na tarbiyya ba ne ba. Momi ta san halinsa, ta ce, "Ka yi kyau." Ya ce, "Na ga gidan da zamani kuma kin ɗauke shi da matuƙar muhimmanci, shi ya sanya ne gyara na musamman." To lallai ne. Sadiq kam ya taɓa baki ya ce, "Ka, amma ba dai tarbiyya. Zan dai ci uwarka," ya yi kansa. Momi kam ta riƙe shi. Mufida ta ce, "Ka yi kyau." Ya ce, "Yauwa matarmu." Umaira kuma ma ta ce, "Yaya, Allah ya bani miji mai irin kyawunka." Hannu ya miƙa mata suka tafa, ya ce, "Amin. Ai ni handsome king ne." Daddy kam ya taɓa bakinsa ya ce, "Kai, kai da Allah sakare, je ka shirya dai mu wuce kawai." Ahmad Daddy ya yi wa wani kallo ya kuma haura samansa yana cewa, "A zo gidan mutum kuma a dame shi. Gidanka ne dan ubanka? Gida gida gidana gida dai kan ba naka ba ne, gidana ne," cewar Daddy. Shi ma momi ta ce, "Dan Allah kar ka jawo ya fasa zuwa." Ta bi bayan kuma Ahmad ɗin tana ta lallashin sa dai kar da ya biye Daddy. Toilet ya shiga tare da banko ƙofar kamar dai zai ɓalla ta. Wanka ya shiga ya sheƙa ya fito. Momi tana gefen bed ɗin ya fara ya shafa lotion. Fuska ya ɓata ya ce, "Momi, zan cire towel fa, ki fita." Momi ta dariya ta ce, "To babban mutum." Sai da ya gama kalelayarsa sannan kuma ya kwala Momi kira. Ta shigo da sauri da wata kuma arniyar farar shadda mai tsadar gaske. Gizina. Har da kuma hula ce, "Oh, wannan zan saka? Na shiga uku, wayyo," ya furta yana zaga ɗakin kamar zai saka wuta a jikinsa. "Oh mommy, oh mom, mom, mommy, mommy," yake furtawa yana kuma zagaye ɗakin. Ta ce, "Ahmad, ni ɗin ko?" Fuska ya ɓata ya ce, "Na fasa zuwa akan na saka wannan dai kayan." Ta ce, "Don ni fa za ka saka." "Oh shit," ya sake furtawa yana kuma girgiza kafaɗansa kamar yaron yayi. Dariya momi ɗin ta yi tare da fisgo hannun nasa ya zille yana dai ta bata, yana ta bata wahala. Sai da ƙyar ya tsaya ya saka boxers kamar kuma zai yi ihu, haka dai ya saka wandon shi, wandon shadda wani daidai wani daidai shi cif kamar an gwada kau ɗinkin. Ɗinkin zamani ne fitted na matasa. Singlet mom ɗin ta bashi ya saka, sannan ya saka rigar shaddar mai hannu dogo link kuma cif cif da shi. Ba ƙaramin arnan kyau ba yayi. Hula kuwa momi ce sai haƙuri take ta sai haƙuri. Okay, hula kuma sai dai haƙura ta yi, ta ce ba zai saka ba. Haka ta dai bar shi tana kuma kallo ya ɗauko farar sarƙar azurfa ta maza. Wata ‘yar siririya ƙarama ya saka. Momi ta ce, "Kayi kyau, kayi kyau kuwa, amma sai dai a Hausawa ba tarbiyya ba ce ba." Ya ce, "Mom, ku ai local ne, ba ku san ma wanka ba sam." Takalmi fari half shoe ya saka. Wayarsa kuma silver color, glass brown ɗin an kuma white ya saka.
Kowa da ya kalli Ahmed ya san ba ƙarya. Allah ya yi halitta a nan. Momi tana murnata ta fesa masa turarurruka, ya tsaya kuma a gabanta. Ya ce, "Ya kika gani?" Babban yatsa kuma ta ɗaga masa. Murmushi ya yi suka fito. Ai duka su Daddy duk sakin baki suka yi, suna kuma kallon yadda ya yi azabar kyau. Daddy farin ciki ne ya kama shi, "Allah sarki mahaifiya." Ya ce, "Da a ce haka kake yi, duk da dai kitson da sarƙar kuma ba tarbiyyar Hausawa ba ce, ai da ya fi sauƙi sauƙi." Sadiq ya ce, "The handsome king." Humaira ma ta ce, "Wow, I'm proud of you, yaya king. Confirm, confirm." Ya furta yana kuma wani basarwa. Ya ce, "Na Mufida?" Da sauri ta fito ɗauke da ‘yarta, sun kuma sha gayu suma. Ya ce, "Kin yi kyau matarmu." Sadiq ya ce, "Ƙanin miji ne ke wannan wasan fa, yayan miji ne, yayan miji ba yayan miji ne." Baki Ahmad ɗin ya taɓe ya ce, "Ku dai kuka san wani ƙanin miji da yaya." Ko da aka zo ma shiga mota, Ahmad ya ce, "Bayan an yi min gorin mota har da kuma ƙwace motoci na, a mashin ɗina kawai zan zo." Daddy ne ya ɓaɓɓalle shi da kuma masifa. "Kai wane irin wai banza ne kai wai? Ana gabas kana yamma. Dala je ka shiga waccan motar." Ahmad ya ce, "Waccan bakar? Haba ai sai dai ku koma dai cikin bakar, ni kuma da mom mu shiga fara. Ko na fasa tafiyar ma wallahi. Ba ku ma san wanka ba. Dole ne haka." Daddy ɗin ya kwashi sauran a ɗaya motar. Haka kuma baka kuma Sadiq ya tuka. Su kuma Momi kuwa suna a fara, ita da Ahmad ɗin sun hakimce a baya mota, direba kuma ya ja suka wuce sai sabon gidan sa Amna. Amna kuwa dama Momi ta sanar musu da zuwan nasu ne, saboda haka ita da Sumayya suka shirya abinci iri-iri, sannan suka yi wanka. Amna ta shirya cikin wata irin sabuwar bakar Turkish gown mai adon golden. Ta yi masifar kyau, sai kuma ta fito kamar wata Balarabiya. Baba ma ya sha shaddarsa, mama ma ta sa kuma atamfarta maroon. Siyama kuwa an zuba lace dark green. Mama ce ta ja Amna ɗin bedroom, ta zaro mata laya ta kuma makala mata a kanta a cikin gashinta. Amna kamar te kuka ta ce, "Mama, har yau kuna kuma wannan shirkar? Ga ta kuma ranan ma a kaina. Kin hana ni cirewa. Layu har biyu." Mama ta ce, "Ke da Allah, ta farin jini ce." Haka aka sawa Amna, dole kuma ta yafa mayafinta wanda kuma ta shafa a cuci. Ta sha a cuci. Wani guru mama ɗin kuma ta sake ɗaukowa, ta ce lallai sai Amna ɗin ta ɗaura shi a hips ɗinta. Amna dai za ta yi kuka ta ce, "Wallahi kin san na ci kashinki da fitsarinki ko? Idan na tsine miki kam sai ta kama ki. Zan tsine miki idan baki ɗaura ba." Amna tana gani ta dai dage, ta dai ɗaga rigarta, har wandon ciki ma aka ɗaura mata ƙugun. Sannan kuma ta mai da kayan nata ta fito falon nasa haɗaɗɗe, kamar za ta yi kuka dai ta zauna tana danna 'yar wayar ta Bibo. Suna haka suka ji shigowar motoci. Amna kam gabanta ne ya faɗi, Siyama kuwa tuni ta leƙo a window ɗin har sanda Ahmad ɗin ya fito ta haukace. Gaba ɗaya tana, "Lalle Amna, wallahi ku Larabawa ne da gaske. Gashi na gani kai danginki kan uba, kaga wani tantirin ɗan iska, amma dai duk ya fi kowa kyau da iya wanka." Amna ta miƙe kam ta leƙa ita ma ta ce, "Ai shine angon." Siyama ta ce, "Yau kau mun shiga uku, kashinki ya bushe, da gani zaki ci ubanki." Amna kawai idan ta ya kawo kwalla ta ce, "Wallahi ba zan taɓa son sa ba, dan ɗan giya ne fa, idan kuma ya shiryu fa," cewar mama. Amna dai ta ce, Idan ta dalili na ne sai na yadda ina son sa ɗin, idan kuma ya shiryu sai na gudu na bar shi. Kin ga kam na taimaki iyayensa, ko dan iyayensa ma zan yi sabo da yanda suke mutanen kirki ne masu kuma taimakon musulmai. Bai ci a ce ma wai suna da ɗansu irin wannan ba." Siyama ta ce, "Ba a wasa da so, kar ki bari ya kamu da sanki ki ce za ki wasa da zuciyarsa. Idan ya gane fa ba son sa zaki ba, kin gama yawo. Na baki shawara, idan zaki so abinki ki so shi, kar ki ce wai ban faɗa miki ba. Amna, ba a wasa da zuciyar mutum a so a so." Amna baki ta taɓe ta ce, "Wannan kuma zan so? Zan dai je da yanda muka yi magana da Momi kawai, ba ruwanku." Sallama suka yi aka amsa, kowa ya shigo a nutse. Baba yana musu sannu da zuwa. Nan da nan kam su Siyama suka cika gabansu da abinci, sai kuma lokacin Ahmad ne ya shigo. Ya tsaya yana waya a waje. Ganin Amna ya bashi mamaki ya ce, "Kai ke?"
Amna ma ta ce, "Kai." Ran Ahmad ya ɓace, ce, "Wai mom, dama gidan wannan zamu wani zo?" Daddy ya ce, "Zauna malam." Ahmad ya ce, "Ni ba zan zauna ba, ku gama mu mu tafi, ina da abin yi." Siyama ta ce tab a ranta. Zuhura ce ta shigo, amarya ta ci gayu, Adam kuma ya sauke ta. Ita ma gaisuwa aka yi da ta kuma zauna. Ahmad fafurkin zama ya kuma zuba a hannunsa biyu a aljihu, ya tsaya kerere, kuma babu wanda ma ya gaisar, ko kallon arziki ma bai masu ba. Baba shi kan murna ma yake yi, Amna ta samu miji. Sai ya kalli Ahmad ɗin kuma ya ce, "Sannu sarkin matasa, na baka sarautar sarkin matasan Najeriya." Ahmad wani murmushi ya saki ba shiri. Amna kam ta wani washe baki ita ma, ganin irin kyan da ya yi ne. A haka Daddy ya bada tarihin Amna da kuma dangantakarsu da ita. Tsaki Ahmad ɗin ya ja tare da zaro 'yar ƙaramar kwalbar giyarsa a aljihu ya kwararawa makoshinsa. Amna ya kalla kuma ya galla mata harara tare da cewa, "Daina kallo na." Ta ce, "Na kalle kaɗan. Kai da wane idanun ne ka kalle ni?" Ransa ya sake tunzura, ya kwaɗa mata mari a saitin idanta. Nan take ta durƙushe kam ta saki kuka. Da sauri taro kau ya watsi, aka kuma ɗauki Amna zuwa asibiti. Shi kuwa Ahmad a waya ma ya kira Mashkur ya ɗauke shi a mashin, suka kuma yi tafiyar su. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina